Kawai ina zaune a ƙofar gidan magari ya yi zafi ban da kosilai. Kawai sai ga Jiniyo ya zo ya same ni, sai ya ce min, "Baba."
Baba, baba, zo ka raka ni garinmu mana, mama na ne ta aike ni wallahi, kuma ka san ni ba zan iya tafiya ni kaɗai ba, dole sai ka mun rakiya.
A kai Jiniyo, damuwa ta da kai, idan mutum ya raka ka guri, idan aka ba shi kyauta sai ka ce wai sai kun raba. Ni kuma gaskiya in dai ka san in mun je in na samu alkhairi, in dai ka yadda ba zan baka komi a ciki ba, to mu tafi.
Wayawa ɗan hannuna, dama kai abin duniya ya tsole ma ido. Kawai mu je, duk abin da ka samu ma kawai ka riƙe ka yi kaɗai.
Shikenan, kawai ba sai muka ɗau hanya ba, muka ci gaba da tafiya. Kafin ku ce mai, bayan wasu awa 2.5 kawai sai ga mu a garin. A muna shiga garin kawai sai na ga ana cigiyar wata motar wai yaron gwamnan garin wai ta ɓata. A ni kuma na san inda za a samu wannan motar. Kawai sai na yi ma Jiniyo taku, na ce mai kawai ya je, zan zo in same shi, ni ma akwai wata kakarmu da ta haihu, zan je in gaishe ta. Yaron nan ya ƙi yadda, ya ce sai dai mu tafi tare. Sai na ce kai mu je gidan naku. Shikenan muka ɗau hanya, kawai muna cikin tafiya sai ga mu a gidan wani rediyo mun zo wucewa. Sai na ce kai, ana cigiyar mota, an ce an ɗauke, duk wanda ya ganta kuma za a ba sa kyauta. Sai na ce mai zo mu je, na san inda motar take. Dama a tunanina akan idan muka je, in dai kuɗin maƙudai ne, tun da dai mun yi da shi ba zan ba shi komi a ciki ba, kun ga rabona kenan. Kawai ba sai na shiga gidan rediyon ba, na ce musu a yi sanarwar cewa ni na san inda wannan mota take. Kawai shi kenan sai aka sanar. Kafin ku ce me, sai ga gidan tibuna da gidan rediyoyi da 'yan jaridu, a da shi ma yaron gwamnan garin hadda gwamnan gabaki ɗaya aka tattaro aka zo akan kawai an ga mota, ko in ce an samu wanda ya san inda mota take. Kawai ba sai aka zo ba ana ta ɗauka na a gidan tibuna tibuna. Gwamnan na zuwa ya ce min, "Ka ci abinci kuwa yaro?" Na ce mai ban ci ba. Ya ce to a zauna a zuba min abinci tukunna in ci an ƙoshi, saboda in ji daɗin kai su inda motar take. Na ce to ba damuwa. Shikenan aka zuba mana abinci ni da Jiniyo. Na ce mai in dai abinci ne ba damuwa, za ka iya ci, amma ban aka ba da kuɗi ba ka da ko sile a ciki. Ya ce ba damuwa. Shikenan muka ci abinci muka gama, muna gama cinyewa kawai ba sai aka ce to yanzu yanda za a yi, kafin a bani kyauta ta mu je in nuna inda mota take, in ya so kawai idan na nuna musu sai a ɗauki maƙudan kuɗi da za a bani. Na ce ai ba ma sai an je ko ina ba, to ni dama baba ɗan milili na san shi da irin motar, kuma tashi amma ta roba ce, kamar na sani na taho da ita aljihu na cak kamannin su ɗaya da ta yaron da aka sace. Kawai shi kenan ina sa hannu a aljihu ba sai na zaro musu mota ba. Sai na ji suna, "Ai wannan motar roba ne." Na ce ai ni ba ku gaya mun kowace iri ba ne, kawai kun ce mun mota. Kawai in gaya muku ba sai na ji ana cewa, "Yallaɓai, to yanzu nawa za a ba su?" Sai Jiniyo ya ce to baba, a nan kam ƙarya kake yi, dole sai an bani wani abu. Na ce Jiniyo, ba za a baka ko sile ba, ka tuna alƙawarinmu. Kawai sai na ji gwamnan yana cewa to yanzu ku kuna ganin wani hukunci za a mai? Sai na ce a wani hukunci za a yi mana ko wani hukunci za a yi mun, ba mu biyu ba ne? Sai Jiniyo ya ce,
Ka ji baban nan fa, tun fa daga gida muka yi da kai kace duk abin da ka samu a garin nan kai kaɗai ne. Kawai yanzu dan kaga za ka ci duka ya ka ce wai tare za a dake mu. Na rantse da Allah ƙarya kake yi, wallahi shi kaɗai ne.
Kash, da na sani da ban yadda cewa duk abin da na samu ni kaɗai ba ne, yanzu ga shi na wa kaina. Yanzu Jiniyo, ba za ka ɗan taimaka min mu sha wahalar tare ba?
Yallaɓai, kawai kuwa suke da shi, ni dama gidan kakarmu na zo, kawai ya ce in rako shi ne, kuwa suke da shi, in kun gama kawai kwa sake shi.